Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gargaɗi 'yan Najeriya, ciki kuwa har da sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da malaman addini, da cewa su guji duk wani abu da ka iya janyo saɓa doka da oda. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta Fiyan Afunaya, DSS ta ce ta yi wannan gargaɗi ne domin fahimtar da ta yi na yadda wasu mutane ke neman mulki ido a rufe da suke amfani da hanyoyi da ba su dace ba ta wajen tunzura 'yan Najeriya su kuma ruruta wutar rikici. Wannan sanarwa ta DSS na zuwa ne a daidai lokacin da yanayin rashin tsaro ke ƙara ta'azzara, musamman ma a shiyar arewacin Najeriya, inda mutane da dama ke nuna fushinsu akan abin da suke kira da gazawar gwamnati wajen kasa magance matsalar tsaro. Sanarwar ta ce tuni dai masu irin wannan aƙida suka fara siyasantar da batun rashin tsaron a wasu sassa na ƙasar nan bisa wasu dalilai na son kansu. Da yawansu suna amfani da damar yanayin da ake ciki domin jawo rarrabuwar kanu a tsakanin 'yan Najeriya da ke neman suna da kuma sanya ƙasar nan a cikin matsala. To a nan ma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi gargaɗin cewa 'yan majalisar dokokin tarayya da na jihohi tare da wasu fitattun jama'ar ƙasar nan na fuskantar barazanar kisa ko kuma yin garkuwa da su daga 'yan bindiga a daidai lokacin da ake tafiya hutun ƙarshen shekara. Mai magana da yawun hukumar Peter Afunanya ya gabatar da wannan gargaɗi, inda yake cewa waɗannan fitattun mutane na daga cikin waɗanda ke fuskantar barazana daga 'yan bindigar da suka addabi jama'ar ƙasar nan, musamman ma ganin cewar akasarinsu za su tafi garuruwansu wato garuruwan da suka fito domin hutu da kuma ganawa da jama'arsu. Tuni dai wasu daga cikin 'yan majalisun tarayya suka riƙa bayyana damuwarsu dangane da taɓarɓarewar harkokin tsaro a ƙasar nan da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta wajen yin tafiya garuruwan da suka fito. Afunayan ya gargaɗi 'yan majalisun da sauran fitattun 'yan Najeriya da su yi taka tsantsan dangane da tafiye-tafiyen da za su yi a wannan lokaci domin kaucewa faɗawa hannun irin waɗannan mutane masu aikata laifuffuka. Jami'in ya yi kuma zargin cewa wasu ɓata gari na shirin ɗaukar sojojin haya daga ɗaliban da za su tafi gida hutu domin shiga aikin 'yan bindiga da masu yin garkuwa da mutane da masu fashi da makami da zanga-zanga da kuma bijirewa gwamnati. Afunayan ya gargaɗi masu ɗaukar nauyin irin waɗannan fitsara, musamman ma ayyukan 'yan bindiga da yin garkuwa da mutane da kuma ta'addanci, da su sake tunani, domin kuwa jami'an tsaro sun ɗana musu tarko domin ganin sun faɗa cikin komarsu. Jami'in ya yi kuma gargaɗin 'yan siyasa da malaman addini da su shiga taitayinsu dangane da irin kalaman da suke, waɗanda ya ce suna tada hankalin jama'a da kuma tunzura tashin hankali. To dangane da wannan batu, rahotanni daga Kaduna na cewa 'yan bindiga sun kashe ɗan majalisar jihar mai wakiltar mazaɓar Giwa ta Yamma, Rilwani Gadagau. Wasu makusantansa sun shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa maharan sun yi awon gaba da ɗan majalisar ne tun a ranar Litinin da dare, a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari a kan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Rahotanni sun ce an ga gawar ɗan majalisar ne a cikin daji da safiyar Laraban nan. A ranar Talata ne dai aka samu rahoton cewa 'yan bindigar sun kai hari kan hanyar Kaduna zuwa Zariyar, inda suka tabbatar da mutuwar mutum guda tare da sace mutane da dama. Sai dai rahotanni sun ce an tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kaduna domin ƙarin bayani, amma ba su ɗaga waya ba. To nan ma 'yan bindiga sun sake sace mutane biyar a yankunan Dallatu da kasuwar Da'a da ke ƙaramar hukumar Dutsen Abba da ke garin Zaria na jihar Kaduna. Hakan na zuwa ne bayan sa'o'i 24 da 'yan bindigar suka datse hanyar, wato suka datse babban hanyar Kaduna zuwa Zaria, tare da kashe mutane uku bayan sun sace wasu da dama. 'Yan bindigar sun shafe tsawon sa'o'i 3 suna cin karensu babu babbaka a kan babban hanyar, a cewar rahotanni. Kawo yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Kaduna bata ce uffan ba game da harin. 'Yan bindiga na ci gaba da addabar yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, musamman ma jihohin Sokoto da Zamfara da wani ɓangare na jihar Kebbi.
Hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta ce ta kama mutane 475 da laifi tsakanin watan Satumba shekarar 2021 zuwa Nuwamba, inda ta tura su gidajen yari daban-daban a faɗin ƙasar nan. Jaridar Daily Trust ta ruwaito mai magana da yawun hukumar ta NDLEA Femi Babafemi, inda yake cewa wannan adadi na daga cikin mutum 1000 da aka samu da safarar miyagun ƙwayoyi tun daga watan Janairun bana har zuwa Nuwamba. Ya bayyana cewa a watan Satumba mutane 73 aka kama da laifi a jihohin Najeriya, inda jihar Kaduna ce, wato inda jihar Jigawa ce ke da adadi mafi yawa na mutane 15, sai Adamawa mai mutum 14, sai kuma Abuja da mutane 11. A watan Oktoba kuwa mutum 150 aka kama da laifi, inda Jigawa ce ta zo ta ɗaya da mutum 14, sai Niger mai mutane 13, sai kuma Katsina da mutum biyu, sai Taraba da 11 da kuma Lagos ita ma da 11. Sai kuma a watan Nuwamba jihohin Adamawa da Abia ne ke kan gaba da mutane 23 kowaccensu, inda aka samu jimlar mutane 252 daga wato a faɗin tarayyar ƙasar nan. Matasa a Kano sun yi arangama da jami'an Hisba a yankin Sabon Gari sakamakon samamen da jami'an suka kai kan wani shagon sayar da barasa a jihar. Rahotanni na cewa jami'an na Hisba sun yi dirar mikiya a shagon Balat Hopes a yammacin Talata tare da ƙwace kayayyakin maye da wata mata ke sayarwa, abin da ya fusata matasa har suka yi fito na fito da 'yan Hisbar. Hukumomin jihar Kano sun haramta sha da kuma sayar da kayayyakin maye a ƙarƙashin dokar shari'ar Musulunci, amma a mafi tarin lokuta wannan doka ba ta cika yin tasiri ba akan mazauna Sabon Gari, yankin da akasari baƙi ne 'yan kudancin ƙasar nan ke rayuwa. Rahotanni na cewa matasan sun yi ta ƙone-ƙone tare da datse hanyoyi a yayin tashin hankalin da jami'an na Hisba. Haka zalika rahotanni sun ce 'yan jagaliya sun yi amfani da wannan dama wajen ƙaddamar da farmaki akan wasu shaguna tare da sace kayayyakin jama'a. A nan kuma hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 730 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Talata 14 ga watan Disamba shekarar 2021 da muke ciki. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu, jihar Lagos ce ke kan gaba da mutum 431, sai babban birnin tarayya Abuja ke da mutum 174, jihar Rivers na da mutane 38, a yayin da Ogun ke da mutane 34, sai kuma jihar Akwa Ibom ke da mutum inda ke da mutum 25. Anambra na da mutane 11, sai Katsina wacce ke da mutum 7, Bayelsa da Niger na da mutane hurhudu kowaccensu, sai Ekiti wacce ke da mutum guda. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 218,596, amma kuma an sallami mutum 211,252 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukan nasu sanadin wannan cuta ya kai mutum 2,982. To a nan ma hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargaɗin cewa sabon nau'in cutar corona na Omicron yana yaɗuwa cikin sauri a faɗin duniyar nan. Kawo yanzu dai an samu waɗanda suka kamu da sabon nau'in cutar a ƙasashe 77 na duniya. Sai dai a taron manema labarai shugaban WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ta yiwu cutar ta shiga wasu ƙarin ƙasashe da kawo yanzu ba a gano su ba. Dr. Tedros ya ce ya damu matuƙa saboda ba a yi abin a zo a gani ba domin magance yaduwar wannan cuta. An fara ganin nau'in Omicron a ƙasar Afirka ta Kudu a watan Nuwamba, tun daga lokacin ake ta gano masu kamuwa da sabon nau'in. A baya-bayan nan, shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya kamu da cutar, ana kuma yi masa magani ko da yake ba shi da alamun cutar da yawa. To har yanzu muna kan batun na cutar corona, inda ƙasar Rwanda ta tabbatar da cewa mutum shida sun kamu da sabon nau'in cutar ta corona, wato na Omicron a ƙasar. Ta bayyana cewa an gano cutar ne bayan da aka yi wa wasu matafiya gwaji, kamar yadda wata sanarwar da ma'aikatar lafiyar ƙasar ta fitar. Ma'aikatar da ta ƙara jaddada cewa akwai buƙatar duk wanda ya kai shekaru 20, ya kai shekaru 12 zuwa sama, ya zama an yi masa rigakafin corona.
Haka kuma waɗanda suka haura shekaru 12 ya zama an yi musu har zagaye na uku. Rwanda dai ta yi wa kusan kaso 40 cikin 100 na al'ummar ƙasar ta rigakafi zagaye na biyu, inda kuma tuni ta soma bayar da zagaye na uku na rigakafin ga al'ummar tata. Fiye da Amurkawa 800,000 ne suka rasa rayukansu ga annobar corona, alƙaluma mafi yawa da aka samu daga wata ƙasa guda tun bayan bayyanar annobar a faɗin duniyar nan. Wannan mummunan labari na zuwa ne a yayin da Amurka ke cewa mutane mutum miliyan 50 ne suka kamu da COVID-19 zuwa ranar Litinin ɗin da ta gabata. Yawancin mamatan na daga cikin manyan mutane ne da ba su riga sun karɓi allurar rigakafi ba, kuma Amurkawan da suka mutu a shekarar 2021 sun zarta na 2020. Kawo yanzu dai Amurka na samun karuwar masu kamuwa da cutar, lamarin da ke tayar da hankula. Alƙaluman mutum 800,000 sun zarta yawan al'ummar birane irin su Boston da Washington DC. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya bai wa 'yan Najeriya tabbacin cewa yana da wadataccen man fetur a ajiye. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke ta hanyar alamar shaidun gani da ido. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ofishin da ke kula da basussukan Najeriya DMO ya ce adadin bashin da ake bin ƙasar nan a ciki da wajenta ya kai naira triliyan 38 da ɗoriya, kwatankwacin dala Amurka biliyan 92.6. A cewar ofishin, wannan adadin bashi shine wanda ake bin Najeriya zuwa ƙarshen zangon shekara na uku wanda ya ƙare a ranar 30 ga watan Satumbar da ta gabata. Ofishin ya ƙara da cewa basussukan sun hada da wanda gwamnatin tarayya da jihohi 36 da birnin tarayya Abuja suka ciyo. Hakan na nufin an ga karuwar bashin da naira triliyan 2.5 idan aka kwatanta da naira triliyan 35 da biliyan 400 da ake bin ƙasar a ƙarshen zangon shekara na biyu. Dalilin ƙarin da aka gani a basussukan da ake bin Najeriya na da nasaba da kuɗaɗen takardu masu daraja na bonds, waɗanda yawancinsu suka kai dala Amurka biliyan 4 da gwamnatin tarayya ta fitar domin karɓo basussukan. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya shawarci 'yan Najeriya da su kaucewa al'adar nan ta sayan man fetur domin fargabar samun ƙarancinsa a nan gaba. A yayin da al'umma ke shirye-shiryen bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara, kamfanin ya ba da tabbacin cewa yana da wadataccen mai a ma'adanarsa da zai ishi bukatun al'ummar ƙasar nan har bayan bukukuwan. Shugaban ɓangaren yada labarai na kamfanin, Garba Muhammad, shine ya ba da wannan tabbaci a cikin sanarwar da ya fitar a ranar Talatan nan. To daga ƙetare kuma, wata kotu a Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ya koma gidan yari, inda ta ce ba a bi ƙa'ida ba wajen barinsa ya fita neman magani. Kotun ta ce kada a ƙidaya ranakun da ya shafe a wajen gidan yarin a cikin watanni 15 ɗin da aka yanke masa na zaman gidan kaso. An saki Mr. Zuma ne a ranar 5 ga watan Satumba sakamakon wata rashin lafiyar da ba a bayyana ta ba. An kulle shi ne sakamakon ƙin halartar wani zaman bincike da aka gayyace shi akan zargin cin hanci da rashawa a lokacin yana shugabancin ƙasar. Sai dai shugaban mai shekaru 79 ya miƙa kansa ga 'yan sanda a watan Yuli bayan zanga-zanga. Sai dai rufe shi da aka yi a gidan yari a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa ya janyo tarzoma da har aka riƙa fasa shagunan jama'a. Sakamakon matsin lambar daga ciki da wajen Birtaniya, hukumomin ƙasar sun soke dokar nan ta haramta wa baƙi daga wasu ƙasashen duniya 11 ziyarar ƙasar saboda daƙile yaduwar cutar corona nau'in Omicron. Sakataren Lafiya Sajid Javid ya shaida wa Majalisar Dokokin ƙasar cewa dokar ba ta da tasiri ganin yadda nau'in cutar ya yaɗu a tsakanin mazauna ƙasar, saboda haka za a ɗage ta daga ƙarfe 4 na asubahir Laraban nan. Daga cikin ƙasashen da dokar ta shafa akwai Angola da Botswana da Najeriya da Afirka ta Kudu da kuma Zambia. Sauran sun haɗa da Eswatini da Lesotho da Malawi da Mozambique da Namibia da Zimbabwe. Hukumomin ƙasar sun ce za su ci gaba da yi wa baƙin da ke zuwa Birtaniya daga ƙasashen waje gwaji da zarar sun sauka a ƙasar domin gano waɗanda suke ɗauke da ita. Kafin ɗaukar wannan mataki, Birtaniya ta ba da umarnin cewa duk wani baƙo da ya fito daga waɗannan ƙasashe zai biya kuɗin killace kansa a otal ɗin da gwamnati ta amince da shi na kwanaki 10 da kuma zuwa da shaidar da ke nuni da cewa an yi masa gwaji a ƙasar da ya fito a cikin sa'o'i 48. Rahotanni sun ce baƙi da dama sun biya miliyoyin kuɗaɗe domin zama a wuraren da gwamnati ta ware, a yayin da ake samun ƙorafi akan ingancin otal ɗin da kuma irin abincin da ake baiwa jama'a.
Daga fagen wasanni kuma, ɗan wasan Barcelona Sergio Aguero zai bayyana ko kuma ya bayyana matsayar makomarsa a fagen wasan ƙwallon ƙafa saboda larurar zuciya da ya samu. A Laraban nan ne Aguero, wanda ɗan asalin ƙasar Argentina ne, ya bayyana wannan matsaya. Mintuna 41 da fara wasan Barcelona da Alaves a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a Camp Nou, inda suka tashi da ci, wato suka yi canjaras ci 1-1, ake ta yamaɗiɗin cewa ɗan wasan zai jingine takalmansa a fagen ta maula. Dan wasan mai shekaru 33, Aguero, ya fuskanci matsalar numfashi a yayin wasan, lamarin da ya sa ya faɗi riƙe da ƙirjinsa kafin daga bisani ya fice daga wasan, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya ruwaito. Sau biyu aka fara wasa da Aguero a cikin wasanni biyar da ya buga a Barcelona, inda ya zira ƙwallaye biyu, inda ya zira ƙwallo guda. A lokacin bazarar da ta wuce dan wasan ya koma Barcelona daga Manchester City a matsayin dan wasa mai cin gashin kanta. A nan kuma Newcastle sun fara magana akan makomar Dele Alli ƙungiyar daga Tottenham, wacce a shirye take ta rabu da ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 25, in ji jaridar Team Talk. Manchester United na neman 'yan wasan tsakiya waɗanda za su maye gurbin irin su Paul Pogba mai shekaru 28, wanda ke shirin ficewa daga ƙungiyar a ƙarshen kakar bana, in ji jaridar Telegraph. Atletico Madrid na laliban yadda za ta musanya wani ɗan wasanta da Anthony Martial, ɗan wasan gaba na Manchester United mai shekaru 26 kuma ɗan ƙasar Faransa, in ji jaridar Eurosport. United ba ta sa ran Jesse Lingard zai bar ƙungiyar a watan Janairu mai zuwa saboda ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 28 kuma ɗan asalin Ingila ya kusa shafe rabin shekarun da ke cikin kwantaraginsa, in ji jaridar Manchester Evening News. West Ham ta shirya tsaf domin ɗauko ɗan wasan Liverpool mai suna Nat Phillips a watan Janairu mai zuwa, duk kuwa da cewa ɗan wasan bayan mai shekaru 24 kuma ɗan Ingila ya samu rauni, in ji jaridar Standard. Fiorentina na buƙatar Euro miliyan 100 kafin ta miƙa ɗan wasanta na gaba ɗan ƙasar Serbia mai shekaru 21 mai suna Dusan Vlahovic, in ji jaridar Gazzetta dello Sport, wacce da ita muka rufe labulan, wato muka ja labulan shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.